Masu magana cewa malamai sun ci kuɗin makamai, maganan da kuka gani tonon asiri ta za kuwa junanku, ku batta. Ran da jahilai sun ha gano wadda abin nan yake, wallahi an samu matsala. Kuɗin makamai, wanda ya sani ya sani, ba ƙungiyar da bata ci su ba sadda an karaba su. 'Yan Jos sun ci wayannan kuɗi, wata jiha, wasu jihohi, kuma shugabanni, ba wai ƙanana ba, shugabanni. Don haka ba daidai ba ne ku hito kuna cewa ku jehi wasu sun ci kuɗin makamai, alhali kowa ya ci. In kun saurari jawabin Yakasai sadda an ka tambaye shi da kuɗin nan na makamai na ɓangaren Dasuki, ya ce yan an kamo shi zai kamo waɗanda ya ba, ya ba sarakuna, ya ba malamai. Magana na ba nan ta mutu ba. To ana kashe ta wancan lokaci, yanzu ku dawo da ita. Munan jiha mu ka san wanda an karɓa kuɗin makamai yalau. In mun ka faɗa ma ba sai ka yi kuka ba. Malaman jiha kai ba sun rabu biyu, wasu sun ka ce bai halatta an shi kuɗin, wasu sun ka ce yana halatta an sa. Ƙarshen ta an kai watsi da waɗanda an ka sun ka ce bai halatta an shi kuɗin, waɗanda sun ka ce yana halatta sun ka an sa sun karɓi abin su, ko shi kuma ƙazahi na aka yi muku. Ku bar wannan magana, ba daidai na ba, ba daidai na. Ku zo makarantar da mutanen gana mu. Mutanenmu wallahi suna da rauni wurin sanin ahkamu na addini. Ku hita butun wannan, duk an ɗauke hankalinku na daga wa'azi. Marmakon kuwa bayan Allah wa'azi su gane wanda za su bauta Allah, kun koma zuwa abin nan wanga babe da kun ka buɗe, babu wanda za a yarda da shi. An lalata kowa. Ku bar wannan ɗabi'a, babu wanda bai da laihi cikin mu fa, sai dai wani ya hai wani shiga gaba, ko lahira an ga ta lahin wani ya hai wani. Don haka mutum magana wai an ci kuɗin makamai, shugaban majalisar malamai na ƙasa ka hito kana ga magana, to 'yan izala da su an ka ci, kuma 'yan ɗariƙa da su an ka ci. Ni wallahi malamin ɗariƙa ma kai min bayani war sun karɓa kuɗin, ba ma malamin izala ba. Kuma ko da ya kai min bayanin war an ka ci kuɗin, war sun karɓa kuɗin, ba waji ta ba, shi ka faɗin war sun karɓa kuɗin. Sannan wanda ashe daga bagare, shi kuma ɗan izala na gaba gare ya ka bayanin ga war sun karɓa kuɗin, kuma ya ce ɗan izala ya tabbatar da haka an karɓa kuɗin. Don haka kakku je wani cewa ya ci kuɗin, ƙaddara ta kun ka faɗa cikinta. Mu dai Allah ya kare ni, ni dai ban faɗa ba, don ni Allah ya taimake ni, yana gani wa wallahi la gani. Kuma in na gani ban da keta sai na faɗa ma wani wani matsalar ga ɗan sassauta, sai ka ƙiya, sai ka haɗa ga dawo kana cewa Allah shi isan ma. To ga Allah zai isan ma tun da ganganci na kai. Kamar direba ya tuƙo mota ba burki, ana ce mai lallaba gada ta kare, yana cewa ni ruwanku da ni, yan kaza kaza, yana ɓacin oya mutane. Kwanan ya faɗa gada sai ya yi kariya huɗu. To don Allah akwai kaddara babu ganganci ciki? Wallahi ku yi kanku da mutum kuɗin makamai. Ni wallahi in ni a Tinubu, na rance da Allah, in ni a shugaban ƙasa namu na Najeriya, tunda sun ka tada maganar ta cin makamai, wallahi sai na naɗa kwamiti. Wallahi duk malamin da ya ci kuɗin nan sai na sa mai bulala 80. Ko ban ɗarmai ba, ko ban ɗarmai ba, wallahi sai na sa mai bulala 80. Kuma don girman Allah, gwamnatin tarayya ki sa kwamiti a cakalo malaman da sun ka ci kuɗin makamai, ka gani ana kunya ko ba a yi. Wanda na faɗa ma, wallahi ana samun malaman ɗariƙa ciki, ana sa malaman izala ɓangaren Jos ciki, ana sa malaman izala ɓangaren su Bala Lau. Kuma in mutum ya yi musu, don girman Allah gwamnatin tarayya ta sa ainihin kwamiti a tsakalo malaman da sun ka ci kuɗin makamai, ka gani ana kunya ko ba a yi. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Takare takare bai da wata rana.